Kamar yadda muka faɗa muku, wannan tasha ta al'umma ce, kuma tasha ce wadda take an san ƙorafin al'umma a dukkan abin da ya dami al'umma, abin da ya dami wannan gidan TV ne. A yau muna an san bakuncin wata yarinya wadda ta kawo kokenta a wannan hukuma ta Human Rights da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma kiɗis muka haɗu da ita, yanzu za ta tattauna tare da ita, ta bayyana mana irin abin da ke damunta da kuma irin gudunmuwar da wannan hukuma za ta mata. Malama, mi sunanki?
Sunana Amina.
Malama Amina, gashi kin zo wannan hukuma ta Human Rights. Ko me an makasudin zuwanki wannan hukuma?
Eh to, na zo ne akan wani abu da yake damun rayuwana.
Kamar me kenan? Menene ke damun rayuwanki?
Wani yaro ne, ina son shi, yana so na. To iyayena sai suka ce ya turo. Mun kai kamar shekara 2 yana zuwa zance. To sai iyayena suka ce ya turo manyan shi a yi magana auren mu. To ya je ya yi magana a gidansu, baban shi ya ce gaskiya ba zai aure ni ba.
To da ya ce bai zai aure ki ba, menene ya faru?
To shine sai yaron ya zo ya ɗauke ni, ya tafi da ni Katsina. Da ya tafi da ni Katsina, Ni 'yar Zamfara nan.
Ke 'yar jihar Katsina ce? 'Yar Zamfara ce. A wani gari?
Birnin Magaji.
Birnin Magaji Local Government. Ci gaba.
To shine da ya tafi da ni Katsina, ya yi min ciki wata ɗaya. Sai ya nuna cewa za mu cire ciki. Na ce gaskiya ba zan yadda a cire ciki ba, zan iya mutuwa. Idan na mutu kuma ba ni da abin da zan faɗa ma Allah na. Shine sai nuna min cewa idan an cire ciki za mu yi aure. Duk yanda za a yi za mu yi aure. Ko baban shi na so ko baya so. Nan dai ya yaudare ni da kalaman bakinsa har na amince aka cire ciki. To daga nan muna ta samun matsaloli dai ni da shi akan na takura mashi akan maganan aurenmu. To shine sai na kai ƙaran shi a wurin hukumar Civil Defense Katsina. Da na kai ƙaran shi can, nan suka yi bincike, suka yi bincike, sai aka kira mahaifanmu. Da aka kira mahaifanmu sai baban shi ya ce gaskiya shi bai yarda a muna aure ba. An ba shi shawara akan a yi muna aure. Ya ce shi gaskiya ba zai yarda ba. Sai dai duk lalacewan da za mu yi mu lalace. Domin an tambaye shi dalilin da ya sa baya son auren mu. To abin da ya kawo hujjojin shi, ya kawo hujjan shi na akan cewa babana talaka ne, yaron shi ba sa'a na ba ne. Domin shi ba talaka ba ne, ya wuce sa'an mu, ya wuce ajinmu, duk da ni da mahaifina.
To ga shi kin zo wannan hukuma ta Human Rights da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Me kike son wannan hukuma ta maki?
To na zo wannan ofishi ne mai albarka domin ya taimake ni, su taimake ni akan abin da yake damuna. Kamar yadda suka saba taimakon mutane waɗanda ba su da ƙarfi.
Kamar wani irin taimako kike so a maki? Shin a ɗaura maki aure tare da shi ko ko magana mahaifinki za a bi?
Ba mahaifina ba ne ya hana, mahaifin shi.
Ok, ba Mahaifiyar shi ta hana?
Mahaifin shi.
Eh, to yanzu me kike so wannan hukuma ta maki? A ɗaura maki aure ko ko dai a raba ku kawai ki bar hulɗa?
Ina so kamar yadda ya cuce ni, ya yaudare ni kuma ya ci amanata. Ya raba ni da farin ciki na da iyayena. To ina so ne yanzu dai ba kowa ba ne zai gani ya ce zai aure ni. Domin kowa ma a garinmu ya san abin da yake faruwa da ni. To ina so a ɗaura min aure da shi.
Shi yanzu yana son ki, kina so ne?
Muna son junanmu.
Kuna son juna, sai dai daga auren iyayen shi ne suka ce ba za su yadda ba.
Eh, daga wurin iyayen shi.
To ke mahaifanki sun yadda da wannan?
Ni mahaifana ba su da matsala akan haka.
To yanzu dai abin in na fahimce ki, kina son wannan hukuma ta ɗaura maku aure tun da shi iyayen shi sun hana a yi wannan aure. Shi yasa kuka zo wannan hukuma don a ɗaura maku aure ya kasance kun raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
To Allah ya sa a dace, kuma Allah shi kare gaba, kuma ya kare mu, ya kare dukkan musulmi. Mun gode.